Saboda haka abu na farko, bayan ka fahimci dalilin da yasa Allah ya halicce ka shine ka bauta ma Allah, to ka fahimci abu na biyu kuma, Allah kaɗai ake bauta. Ba a bauta ma wani koma bayan Allah. Ka fahimci bautar kuma dukkan nau'in bauta ne, ba wai abin da da yawan mutane suke tunani shine ibada kawai ya taƙaita shine ibada ba. Jama'a mun fahimta? Abu na uku shine kowace ibada da za ka yi, kowace ibada da za ka yi, kuma ko da za ka kaɗaita Allah da wannan ibadar, to kuma dole sai yadda annabi ya koyar da ita shine ibada. ‘Yan uwana, muna fahimta? Yanzu mun fahimci dalilin da yasa Allah ya halicce mu don mu bauta mishi. Abu na biyu, mun fahimci wannan bautar Allah shi kaɗai ake kaɗaitawa da bauta. To ita bautar kuma kowane manzo sai da Allah ya aiko shi ya zo ya koya wa mutane yaya ake yi, ba da ka ake yi ba, ba kuma wani ne zai ƙirƙiro nashi ya baka kai ba. Babu wani annabi da Allah ya aiko shi ya koya wa mutane kasuwanci. Babu wani annabi da Allah ya aiko shi ya koya wa mutane noma ko kiwo. Babu wani annabi da ya zo aikinsa kawai ya koya wa mutane wata sana'a. Idan aka zo duk abin da Allah ya halatta na neman abinci, to idan manzo ya zo kawai yakan tsince abubuwan da aka haramta ne, sauran ku je ku yi kayan ku yadda kuke so. Idan kasuwa ce sai a ce ban da riba a ciki, kar a yi harkar giya, kar a yi harkar kaza, kar a yi harkar kaza. Idan aka tsince abin da aka haramta, to sai a ce kasuwar kowa ya je ya yi yadda ya sauƙaƙa mishi. Saboda haka zan iya harkar kasuwan da nake yi daban, harkar kasuwan da aran ma yake yi daban, kasuwan da man sagir yake yi daban, amma addini dole mu yi ɗaya. Kun gane magana? Ba annabin da aka ce ya zo ya ce ga kasuwan da za ka yi, iya kawai zai zo ne ya faɗi abin da aka haramta, abin da aka halatta, shi kenan ku je ku yi. Amma addini sukutum da guda ake turo manzo ya zo ya yi kuma ya nuna muku yayi za ku yi. Saboda haka ba dama wannan a ce addininsa daban da wannan, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni yan uwa muna fahimta? Sallah wannan da kaga sallah, sallah da ka gani, annabi yakan tsaya a gaban sahabbansa ne yayi sallah, ya ce ku yi sallah yadda kuka ga nake sallah. Ba dama wani ya sallansa daban da wani. Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ganni nake sallah. Wani ya zo ya yi sallah a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Annabi ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba. Ya sake sallar, annabi ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba. Ya sake sallar, annabi ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba. Ya ce ma annabi, na rantse da wadda ya aiko ka da gaskiya, ba wata sallah da na iya sai wannan. Wata ran Huzaifa ya ce ma annabi koya min, annabi ya koya mai sallah. Wata ran Huzaifa yana zaune sai wani mutum ya zo ya buga sallah. Da ya yi sallan ya sallame, sai Huzaifa yake ce mishi, kam sana tusalli hadhihi sala, shekara nawa kai kana irin wannan sallah? Munzu kam tusalli hadhihi sala, ya ce tun yaushe kake irin wannan sallan da yanzu na ga kayi? Yace munzu 40 ama, ya ce shekara na 40 sallah na kenan yadda kaga na yi sallan nan. Huzaifa ya ce mishi ma sallaita munzu 40 sana. Annabi ya ce duk shekara 40 ɗin nan baka yi sallah ko ɗaya ba. Yace kuma da ka mutu kana wannan sallan, da ka mutu kana sallar da ba ta hanyar annabi ta zo ba. Jama'a kun fahimta? Ashe kenan ba damuwarka kai sallar ba, sallar ka san ta annabi kake yi ko ba ta annabi kake yi ba. Yan uwa muna fahimta? So kar ka rabkana ka ɗauka akwai wata ibada ita da ka ake yi ko kuma wani kawai ake gani yana yi ka je ka kama yi. Jama'a mun fahimta? Da yawa sun rabkana a haka. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin haji, taku da taku in zai yi abu sai ya ce khudhu anni manasikakum lita'khudhu anni manasikakum, zai ce ku riƙa, ku kalla, ku ga, ku kwaikwayi yadda zan yi aikin haji na. Duk abu in sunansa bautan Allah, annabin da aka aiko sai da ya koya wa mutane yadda ake yi.
Saboda haka ko da ibadar ka yi ta don Allah ne, Allah ba zai karɓa ba kuma sai ka yi yadda aka ce ka yi. Jama'a mun fahimta? Kar ka rafkana, ka ɗauka kawai don kana sallah ta sha. Sallar sai ya zama sallar da aka aiko annabi da ita ne ko ba ita ba. Yanzu dai ga wannan asari da Kuzaifa yake gaya ma wannan bawan Allah cewa wannan sallar ba sallar annabi ba ne, shekara 40 da kai ka shekara 40 baka sallah. Ga wannan musi'u salatahu da ya zo ya yi sallah, annabi ya ce ka sake sallah, ba ka yi sallah ba. Ashe sallar ma akwai sallar da za a yi ba sallah ba ce, haka ne ko ba haka ba? To ka ankara duk abin da za ka yi da sunan addini ya zama ka kwaikwaya daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana muna fahimta? Kwaikwaya ake yi. Yadda muka faɗa, kowane annabi aka aiko zai zo ya karantas da mutane tauhidi, ya nuna musu babu abin bauta da gaskiya sai Allah, abin da aka shar'anta musu na ibada ya tsaya ya koya musu kafin ya tafi. Saboda haka duk abin da za ka yi, idan layya za ka yi, yaushe ake yi, a waɗansu kwanaki ake yi, daga wani lokaci ne ake yankan, wani lokaci ne in ya wuce ba a yankan, idan suna ne yaushe ake yi, a wani kwanaki ake yi, duka yana rubuce a littafi. Jama'a mun fahimta? Idan za a tafi sallan idi, me za a yi kafin a tafi? In za a dawo, in an bi wannan hanyar, in za a dawo ana so a canza wata hanya, komi yana nan daki-daki. To duk abin da za ka yi ya zam yadda annabin ya zo ya koyar, haka kake ƙoƙarin ka yi. ‘Yan uwa muna fahimta? Kar ka zo ka ɓata shekarunka kamar yadda wannan ya shekara 40 yana sallah, sai lokacin da ka je gaba ga Allah a ce baka yi ba. Duk annabi, duk annabi, duk annabi in ya zo kwaikwayansa ake yi. Ba cewa sallu kama ra'aitumuni usalli. Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ce kyakkyawan koyi, Allah ya ce ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina kuna so ku kwaikwaya, annabi ya ce to ga abin kwaikwayon ku manzon Allah. An nuna mana wani malami aka ce shi za ku kwaikwaya? Wa aka ce a kwaikwaya? Manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Saboda haka idan wata ibada ce aka zo aka baka, ka tabbatar wannan ibadan an ɗauko ta ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a muna fahimta? A suratul an'am da Allah ya jero annabawan nan da yawa, a ƙarshe sai ya ce ula'ikal ladhina hadallahu fa bihudahum iktadi.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Da Allah ya jero wannan jerin annabawa da wane da wane da wane da wane, bayan duka ya kawo su, a ƙarshen ayan sai ce ula'ikal ladhina hadallah, waɗannan su ne Allah ya shirya da su. Sai ya ce fa bihudahu muqtadi, kuma Allah ya ce fa bihudahu muqtadi, da shiryar su Allah ce kai koyi. Duk wani manzo da ya zo a duniya an turo shi ne ya shiryas da mutanensa, kuma an wajabta wa mutanensa su yi koyi da shi. Jama'a mun fahimta? Shi yasa idan ka ɗauki wannan ka'idan ba za ka taɓa zama ɗan bidi'a ba, domin ba dama a zo da wata ibada daga jakar wani malami a baka, ba dama a zo da wata ibada daga jakar wani shehi a baka.